Zauna ki kaɗai.
Zan jona ruwa a hita ne shi yasa.
Na shirya ne ni daman zan fita. To ina so in gaya miki sharuɗan da likita ya gindaya mana akan Hanan. Ya ce a dinga bata abinci mai kyau tana ci. Sannan kuma ta dinga samun isasshen bacci. Sannan wannan aikace-aikace kar mu barta ta yi saboda kar a zo a samu matsala. Kin ga in ba mu lura da ita ba za a iya samun matsalar. Shine na ce bari in gaya miki.
Insha Allah.
Amma kin tabbatar lafiya ne ko?
Babu wani abu.
To shikenan. Sai na dawo.
Ai tun da kika shaida min cewa kin roƙi mijinki ya auri ƙawarki, na tabbatar da cewa kin ɗauki wuƙa kin daba ma cikinki. Baki san halin kishiya ba ne? To yanzu gashi ta zo ta amshe gidan, ke kuma kin zama bola.
Hajara, ban taɓa tunanin Hanan za ta tsaya ta zuba ido akan irin abubuwan da Rabi'u yake yi mun ba.
Ita me ya dame ta? Abin da take nema ne ta samu. Ke dama kina tunanin a duniyan nan akwai wata macen da zaki bata amana auren mijinki sannan kuma ta zauna da ke tsakaninta da Allah?
Yanzu Hajara ya zan yi kenan?
Yanzu sai ki shirya zama 'yan reno tunda ya auro wacce ke haihuwa. Ya samu abin da yake so, ke kuma baki da wani mahimmanci a gare shi.
Tabbas na da ɗan adam butuli ne. Mutum ba abin yarda ba ne. Kin ga ke 'yar uwata ce. Dan Allah ki bani shawara yadda zan bullo wannan lamarin.
Shi kenan. Shawaran farko da zan baki. Wannan sunan da kike kiranta da shi na aminiyarki, ki gaggawar goge shi saboda tsakanin kishiyoyi babu wani amintaka. Ki goge shi sannan ki yi fito na fito da ita. Ki nuna mata babu wani mutunci, babu wani amintaka tsakaninku.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Farhan. Farhan. Ina kamar tana ciki ba? Bari na kira wuta. Okay. Assalamu alaikum. Ashe kina cikin ɗaki. Ina ta magana na ji shiru. Ashe kina ciki. Na ce ki zo ki ga kayan da muka so.
Wani ka zan je in gani? Wannan kayan aiko ya riga ya shafa. Me zan je in gani in yi da su?
Farhan, me haka ke fitowa daga cikin bakinki? Na ɗauka abin da ya shafi ɗaya daga cikinmu ya shafi mu ne ga baki ɗayanmu.
A da kenan da na yi kuskure na ɗauke ki a matsayin aminiyata. Amma ban da yanzu.
Don Allah kyautata min zato. A iya sani na tun da na shigo cikin gidan nan ban taɓa aikata wani abu da zan shiga tsakaninki da mijinki ba. Ina ƙoƙarin in ga cewa na daidaita komai ya tafi daidai.
Wani daidaito? Fifitakin da yake yana nan nan da kina tarere yake saboda kina da ciki yana kashe miki kuɗi? Shi ne yake daidaito? Ko kuwa ba mikin da yake yi akan duk wani abu da ya shafi cikin gidan nan? Kafin ki shigo cikin gidan nan, ina zaune lafiya da mijina. Duk abin da nan ina burge shi kuma yana yaba min. Amma tun da kika shigo cikin gidan nan, komai ya riga ya sauya.
Farhan, tun farko abin da na guda kenan. Na ƙi yadda na amince da abin da ke faɗa min saboda na san cewa kishi babu abin da bai haifarwa. Tsautsayin da nake gudu kenan kuma gashi ya faru.
Wannan ba tsautsayi ba ne. Daman kin riga kin shirya wa hakan. Shi yasa kika shigo cikin gidan nan. A da lokacin da nake tare da shi, babu macen da yake so yake gani take burge shi sama da ni. Amma tun da kika shigo, komai ya riga ya sauya. Wannan shine abin da kike kira da tsautsayi? Akan idonki, kina kallo yake nuna min bambanci a cikin gidan nan. Kin taɓa yi mishi magana? Ko ko kin taɓa nuna mishi cewar abin da yake yi wannan kuskure ne? Ba ki taɓa yi ba.
Haƙiƙa na yi kuskure da na bari hawayen da ke cikin idanuwanki suka ribace ni na amince da abin da kika faɗa min. Yanzu ga abubuwan da suke faruwa.
Ban san haka zaki ba, ban san haka zai kasance ba tsakanina da ke.
Lokacin da na sa shi a gaba, na dage kan cewa sai ya aure ki. Ban yi tunanin komai zai zo ya sauya daga baya ba. Sai gashi abin da nake tunani ba haka ba ne. Komai ya riga ya lalace.
Farhan, me ya haɗa ki da abokiyar zaman ki Hanan?
Me ta je ta sanar da kai?
Farhan, na san Hanan ba za ta miki abin da za ta bata miki rai ba. Tunaninki ne yake gaya miki haka. Yanzu ga ta can ta haɗa kayan ta wai gidan nan za ta bari, na san wani abu kika mata.
Na faɗa mata abin da ya dace in sanar da ita. Ta raba ni da kai. Tana ƙoƙarin shiga tsakanina da kai. Wanne ne abin da bata aikata shi ba a cikin gidan nan?
Wannan ba wani abu ba ne illa bakin kishi kawai, kishin ki ne ya tashi kawai. Amma ni na tabbatar Hanan a gaban idona ba za ta zage ki ko ta miki wani abu mara daɗi ba.
Inda ina da bakin kishi, kai ya kamata ka fara sanar da haka kafin wasu su faɗa. Kuma inda ina da kishi, babu yanda za a in durƙusa a gabanka ina roƙon alfarmar ka aure ta.
Amma kin san dai tsakanina da ke ban taɓa cutar da ke ba. Haka ita ma Hanan ban taɓa cutar da ita ba. Da ba zan yi adalci a tsakaninku ba, da ba zan aure ta ba. Ya kamata ki fahimci wannan.
Baka ɗauke mu ɗaya ni da ita ba. Idan da ka ɗauke mu ni da ita ɗaya, babu yanda za a ka dinga min cin kashin da kake min a cikin gidan nan.
Yanzu sabida Allah in zaki min adalci, akwai wani abu da na taɓa miki na musgunawa? Sai dai in miki ba tare da na sani ba.
Idan ka ya riga ya rufe, Rabiu. Ba za ka taɓa ganin abin da kake yi min ba. Don haka ina so in sanar da kai cewa zan haɗa kayana zan tafi gidanmu. Kuma kaka kuskura in ga ƙafarka a ƙofar gidanmu in dai ba takardar saki na ka je kai min ba. Na gaya maka.
To ina roƙon ki dan Allah ki rufa mana asiri, ki rufa kanki asiri. Ai sai ki sa duniya ta zage mu. Sai a ce mun haɗa kai da Hanan mun wulaƙanta ki, mun miki butulci, wanda kuma ba haka ba ne.
Kafin duniya ta zage ku, ku ya kamata ku fara zagin kanku.
Farhan, kar mu yi haka da ki.
Kaga, ba na son wata magana da kai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Zauna.
Sorry fa, na baka kana ta zaman jira na. Umma ne wallahi ta ɗan aike ni wani waje.
Ba komai.
Amma me yasa ka zaɓi mu zo nan mu magana?
Na zaɓi nan ne mu yi magana da ke wannan keɓaɓɓen gurin saboda akwai wasu tambayoyi da nake so na miki. Kuma ina fatan za ki gaya min gaskiyar abin da na tambaye ki, Aliya.
Ina jin ka, menene tambaya?
Dan Allah, akwai wani wanda kike so ne? Ko kuma akwai wanda aka muku alƙawarin aure ke da shi a gidanku?
To amma ai a gani na wannan tambayan is common, ko a waya ka kira ni zan baka amsar sa ko?
A ganin ki kenan, amma ni a ganina ba haka ba ne. Saboda gara mu zo keɓaɓɓen guri, duk da dai ban san wace irin amsa za ki bani ba idan na miki tambayar da zan miki.
Ko dai.
So kin ga yana da kyau in zo in ji kunya, amma kunya zan je in ji ni ɗaya ba tare da wasu sun kalle ni ba.
To, gaskiya idan na ce maka babu wanda nake so ko yake so na, na yi maka ƙarya. Don kamar ni a ganni a ce bani da saurayi ai ba zai yiwu ba. Amma maganan aure ne dai babu wanda muka yi alƙawarin aure da shi, kuma a gidanmu ma babu wanda aka bayar da ni da shi.
Aliya, gaskiya na ji daɗi da kika gaya min gaskiya, baki ɓoye min komai ba akan tambayar da na miki. Tun lokacin da na fara ganin ki Aliya, akwai wani abu da na ɓoye a cikin zuciyata. Na daɗe da shi a raina. Amma na kasa furta miki ne har sai lokacin nan irin wannan. Idan na miki tambayar da na miki, kika bani amsa, ni kuma sai na sanar da ke abin da yake raina.
Allah dai ya sa ba cewa za ka yi kana so na ba.
Aliya, akwai wata matsala ce a tattare da ke da in nace ina son ki zai zama damuwa?
Ƙwarai kuwa.
A ɓangaren ki kenan.
Ta ɓangaren ka.
Ban gane ba.
Abbas kenan, ba za ka gane ba. Sai lokacin da ka ɗauki magana na ka kai gidanku, tukuna za ka gane abin da nake nufi. More especially ma gurin ɗan uwanka.
Yaya Khalil?
Ƙwarai kuwa.
Aliya, yanzu kina so ki ce idan na je na samu iyayena da ƴan uwana na gaya musu cewa ina son ki, idan har suka amince in na dawo gare ki za ki karɓi soyayya ta?
Me zai hana? In dai aka ce babu matsala, ni kuma na yi maka alƙawari zan karɓi soyayya.
Kin tabbata?
Kai wai me yasa tun da ka dawo ba a ganin ka ne?
Wallahi ka san da yake akwai friends ina haka da na yi daɗe ba ma ba, shine nake bin su one by one ina ɗan kai musu ziyara.
Kai dai ka faɗi gaskiya. Ko dai soyayya ka je ka fara? Ka san fa matasan nan idan ku fara soyayya sai ku dinga wani inda inda.
Big bro, daɗi na da kai gaskiya akwai saurin gano mutum wallahi.
To ka gani. Amma wace ce yarinyar?
Ai so ne surprising ɗinka. Yarinyar nan ce fa Aliya.
Wace Aliya?
Aliya dai da ka sani, makwabtan mu wanda muka zauna ga gida ga gidansu.
Me kai ka gurin wannan yarinyar kuma? Yaya muna zaune lafiya zuri'a fara ta zaka zo ka cakuɗa ta? Menene ya kai ka nan?
Yaya? Ita Aliya tana da wata matsala ce wacce bai kamata na har alaƙa soyayya da ita ba?
Matsaloli, domin idan na fara zayyano maka su yanzu sai muka har gobe ma ban gama ba. Gaskiya ni ban ji daɗin wannan zaɓin da kai ba. Idan za kai sai sa yake da kyau ku yaran nan ku dinga shawara da mutane kafin ku je ku jajibo wani zance da ya shafi aure, amma ba kwa ji. Akwai 'yan mata da yawa kamar jamfa a Jos. Idan zaka nemi wata ka je ka aura, ka je ka nemi wata ka je ka aura, amma wannan Ali ka yi maganar ta. Ka zauna da kai nazari, na gaya maka, idan kuma ka dage ka ce sai ita din shikenan. Amma ni dai na gaya ma abin da ya kamata in gaya ma.
Dama ai na faɗa maka. Duk lokacin da ka ɗauki magana na ka kai gidanku sai an samu matsala.
Amma me ya jawo hakan, Aliya? Dole akwai wani abu da ya faru tsakaninki da ɗan uwana.
Ai ina cewa da ka je ka same shi ya faɗa maka ne.
A'a, ni bai faɗa min komai ba. Kawai dai na fuskanci akwai wani abu mummuna ko kuma mara daɗi da ya faru tsakaninki da ɗan uwana. Kuma tabbas abin bai masa daɗi ba. Saboda har yanzu abin yana nan a cikin zuciyarsa, bai manta ba.
Tunda bai faɗa maka ba, ni bari in faɗa maka.
Ina sauraron ki.
Shekara ɗaya kenan da zuwan mu garin nan.
Saboda ina sha'awar ƙwalla zumunci na auratayya tsakanina da Hajiya Binta. Saboda haka ka ganta ne ita nake so ka aura, saboda ni ma ina da buƙatar in ga jika.
Hajiya, sai nake tunanin wannan kamar ba maganar nan gurin ba ce.
Kaga, ƙyale ta ta je. Me ya zafi? Ba ga Aliya da za ta aure ka ba? Za ta ci gaba da faranta maka kuma ta share maka hawaye.
Wa? Wa? Allah ya sauwaƙe. Cewa nake a gaban ki aka ce baya aihuwa. Ni ma ina son ganin zuri'ana, na fasa auren, ba zan aure shi ba. Ya je can ya nemi juya ya uwarsa ya aura.
Umma, kin gani? Kin gani ko?
Amma in dai haka ne, ya kalli bai min adalci ba. In dai abin da ke gaya min shine abin da ya fara tsakaninku, wallahi ba min adalci ba. Saboda me? Saboda wani baya aurar matar wani kamar yadda wani baya haifan dan wani. Saboda ke bakin ce ba kya son shi, ni sai ana min auren ki, wannan ba adalci ba ne. Ban ga dalilin da zai sa a ce ni Abbas ba zan aure ki ba. Ba zai yi ba.
Abbas kenan. Kai ne da ka fahimci haka a naka mahangar. Amma shi da yake ganin ya rasa ni, komai zai iya yi don ya ga ya raba mu ni da kai.
Aliya, addinin musulunci bai haranta min auren ki ba. Ko da kuwa kin auri yaya Khalil ne, zan yi auren ki. Saboda haka wallahi wallahi Aliya, ina son ki. Kuma ba zan iya daina son ki ba.